Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel mai suna Arewa Tech Tips. Yau insha Allahu za mu nuna muku yadda ake downloading na bidiyo akan shafi na Instagram. Farko za mu shiga cikin wannan ɗinmu ne, Play Store, inda za mu nuna muku application ɗin da za ku yi searching a ciki. Misali, za mu shiga Play Store kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka kamar haka, sai ka rubuta Insta Saver, gashi nan ya kawo a search. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, muna roƙon da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna mana alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Mun gode. A cikin wayannan application ɗin da kuke ganin su, ga su nan wajen ƙwaya 10 reras, sai ka zaɓi ɗaya ka ɗauko. Misali kamar wannan, gashi nan an sa Photos and Videos Downloader for Instagram Saver. Wannan shine application ɗin da muke so mu yi amfani da shi. To already ni ina da shi, sun nuna min idan updating ɗinsa zan yi, idan kuma uninstalling zan yi, gashi nan sun nuna min. To za mu tafi kai tsaye cikin Instagram ɗinmu tunda muna da application ɗin akan wayarmu. Idan ka shiga cikin Instagram ɗinka kamar haka, gashi yanzu haka ni ina cikin home na Instagram ɗina, ga su nan haka kuna gani. Yanzu nan duk abin da nake so in ɗauko a nan, ba hoton da ba zan iya downloading ba. Misali yanzu ga wannan hoton inda aka sa Safara'u kwana 90. Can gefensa za ku ga inda aka yi wani ɗige-ɗige ƙwaya uku. Gashi nan zan danna gurin ɗige-ɗigen. Yawwa, to idan ka danna gurin ɗige-ɗigen zai kawo ka kamar haka: report, turn on post notification, copy link. To sai ka shiga wannan na ukun inda aka sa copy link. Gashi nan na yi copy ɗin link ɗin. Copy ɗin link na yi shi. To yanzu sai in fita daga cikin Instagram ɗina kai tsaye. Na yi minimizing kenan, na fita daga Instagram ɗina, sai in shiga cikin wannan application da na ce shi za mu ɗauko daga Play Store. Yawwa, gashi nan na shiga ciki. Daman copy link ɗin kawai ake so ka yo. Idan dai ka yi copy link ka gama. Gashi nan yana loading shi ma Insta Saver ɗin. Yau shi kana yin copy link ɗin da kansa kana shiga zai yi loading na link ɗin, ya san ka yi copy ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading link ɗin da na yo. Already gashi nan za ku ga an sa download complete. Ga hoton nan an ɗauko shi. Gashi nan na yi saving ɗinsa, yanzu hoton yana kan wayata. To haka ma idan bidiyo ce, alal misali idan bidiyo ma kake so ka ɗauko, misali za mu lalubo bidiyo a nan. Yawwa, to ga wannan bidiyo ɗin ita ma. Bara mu yi saving ɗinta kamar yadda kuke gani. Gashi nan ita ma sai mu danna copy link. Gashi nan mun yi copy ɗinsa. Yawwa, to ga application ɗin da ya kawo mana notification, tap to download, sai ka taɓa nan ɗin kawai inda ya kawo wannan pink ɗin rubutun. Gashi nan again yana loading ɗin link ɗin. Gashi nan yana downloading ɗin bidiyo ɗin, kuna gani. Gashi nan, gashi nan. Za mu play ɗin bidiyo ɗin ku gani. Yawwa, gashi nan mun yi downloading ɗin bidiyo ɗin ita ma. Wannan shine yadda ake yin downloading na bidiyo a shafi na Instagram cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode, sai wani lokacin. Muna roƙon ku danna mana alama ta like da subscribe da ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Sai kuma wani lokacin inda za mu sake kawo muku wani sabon bidiyon a cikin wannan tutorial ɗin.